Wato ko soyayya ko karya lagon mutum ne. In ka ce kana son mutum, shikenan kaka. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya kawo babbar aya da yake cewa in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In dai kuna son Allah, to soyayya Allah ta yi reflecting a cikin biyayya annabi. Biyayya annabi ita za ta fassara wa Allah kana son a biyayya annabi ita za ta fassara wa Allah kana son Allah. In kana son Allah, a ga kana bin annabi. Don haka ina son ku gane soyayya ba ƙaramin abu ba ce. Yanzu Bagawi ya yarda shi aikin shi kwafi ne daga nasu, ya yarda shi darajar shi bata kai ba, aikin shi bai kai ba, ina wane shi, amma tun da yana son su, to kuma annabi ya yi, Allah ya yi alkawari a harshen annabi cewa almar'u ma'a man ahabba, a cikin wata riwaya yawmal qiyama. Sababin wurudin wannan hadisin, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari, gashi na ma ya tabbatar da Bukhari ya zo da shi, shine wani ba ƙauye ne ya hangi annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga murya yana "Ya Muhammad, ya Muhammad." Wannan sahabi ya sheko a guje tare shi, "Kai, kai shiru, kai ladabi, kai kasa da murya ka, ba a ɗaga murya a nan." Ba ƙauye ya ce, "Kai, gafara, tuntuni ina son mutane, almar'u yuhibbul qauma wa lamma yalqahu. Ina son mutane, ban taɓa haɗuwa da su ba, yau na haɗu da su, ka ce kar in kira su?" Sai annabi ya ce, "Matso nan, ha'umu, taho, zo, zo ka ansa. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama." Ko ranar kiyama mutum na tare da waɗanda yake so. To ka dubi waɗanda kake so, waɗanne iri ne? Waɗanda kake so waɗanne iri ne? Waɗanda kake ƙi waɗanne iri ne? Shi yasa lazimin aƙidar mu ta salafiya ko ka so malaman sunna, karanta aqidatu tahawiyya, sai ka so malaman sunna, sai ka so mutanen kirki daga cikin masu son addini. Shi yasa wallahi jama'a, abin da ahalus sunna suka yi a Najeriya kuskure ne da suka manta da Abubakar Gumi. Sai an nuna wa mutane ana son Abubakar, don son Abubakar Gumi addini ne, son Malam Jafar addini ne, son Dan Fodiyo addini ne, kuma sai an yi ishada. Amma wani malamin wai yana ganin ya ambaci sunan wani malami a wurin karatun shi, wai to shi fa. So da haka kusan abin ya zama mujma'un alai, kashi 90% na malaman ahli sunna sun manta da Abubakar Gumi. Don haka matasa ɗalibansu ba sa jin labaran Abubakar Gumi a bakinsu. Amma ba haka ake ba. Malaman ahli sunna, ku je ƙasar Saudi Arabia ku ji, kullum ambatar Bin Baz suke da alkhairai.